A nan za ka ga wani abu, wannan nannaɗan fa wallahi shine asali. Duk yadda za ka ga mutum tun daga ƙawa'idi ya kai mukutasar, tun daga Badamasi ya kai muƙama, kuma arba'una hadis ya kai Buhari ya dangane. Amma wallahi in ba wannan ɗasuwan, sai ka ga mutumin da bai kai Riyadu ba, billahi azimu zai koyar da shi. To anan za ka kalli wani abu, Imamu Gazali na faɗin wani magana a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, yana cewa wa laysa al-ilmu bid-darsi walau hifzi. Yana cewa ilimi ba wai hadda bane, ba wai karantawa bane, walakin wani abu ne Allah ke sanyawa a zuciya, shine ne hikima. To duk hikiman da zaka samu da duk ilimin da zaka samu, shine abin da Imamu Suyuti ke faɗi a cikin Itqan a maganan tafsiri. Aka ce ba za ka yi tafsiri sai ka san fannoni 14, daga ciki akwai ilhama. To duka wannan malaman tasawuf suka ce yana tsarkakuwa ne idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin zuciyar bawa. Idan babu ita, duk yadda ya tsarki ba, wallahi ba zai tsarkaka ba, duk yadda ya tsarki. To bawa ya kai da duk abin da zai yi, abin da zaka ji mai ta'alimi na faɗi cewa walaysa tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bika al majmu'u bi bayani zaka'un wa hirsun wa tibaru wa bulgatan wa dul wa ishadu ustadun wa dul zamani. Wannan zaka'u ɗin, duk tsarkakuwansa, idan ba manzon Allah, billahi azimu bai tsarki. Komin tsarkin zuciya, in ta rasa manzon Allah, wallahi ba ta tsarki ba, dauda ce, cikakken dauda. To idan ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta gama tsarki, babu abun da zai gagare ta. Shi yasa idan wani salasu isan sai farko ya ce wallahi tallahi duk zuciyar da ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu na duniya ko na lahira da zai mata wahala a rayuwa, babu. Babu kuma abin da zai gagara idraki, babu shi. Kuma duk zuciyar da ta rasa manzon Allah sallam, ba abin da za ta samu duniya da lahira. Ko ta samu, ba ta samu komai ba. Kuma in ta sami manzon Allah sallam, komai ta rasa, billahi azimu ta samu komai. Shi yasa sai ka sami bawan Allah da bai taba sa littafi a gaban kowa ba, ya zauna a gaban shehi ya shekara da shekaru yana hidima, in ya buɗe baki ya yi magana, billahi azimu kowane littafi ka karanta baka isa kai maganar hikimar da ta kai tasa ba. Wannan duka ba wanda zai mun inkarin wannan in dai ka san gidan bayan Allah. Mai yasa? Sanadirin Annabi Muhammad ya shiga. Kuma kai ya ishe ka ishara, duk inda ka ga wanda ya fi ka ƙaunar Annabi, kai ba sai an gaya maka ba, ka san ya fi ka. Duk tarin ilimin ka, dole ka sunkuya a gabansa. Don me? Ya samu wani sinadarin da kai baka da shi. Idan Allah ya azurta ka da wannan, billahi azimu komai ma ya tafi, don kai ka sami komai. To wannan shine sirri. Shi yasa ya ishe mu ishara, wai da Shehu Barhamu radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana, a shekaran da ya bayyana ba malamai ne? Me yasa ya take kowa? A'a. Yau a kowane gari, a kowane anguwa, duk ilimin da za su tara, idan ka zo da Annabi Muhammadu, wallahi sai ka hau kansu. Babu, har ga Allah. Nan sinadarin kaɗai suke iya idrakin wannan. Shi yasa to wannan dai a taƙaice shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace dawaitu dariqal qawmi bil Mustafa. Na nan da anu yace dawaitu dariqal qawmi bil Mustafa. Na nan da dukkan hanya, dukkan hanyar tafiyan mutane ba da komai ba, da Annabi Muhammad. Yana cewa wa man haluhu hali madaddahari ya mahu. To tun daga da abin da ya nannaɗa hanya da Annabi Muhammadu ne sallallahu, kuma ya ce mana duk wanda halinsa ya zama irin nawa, to ya dinga ɗaukaka. Ɗazun Shehu Ibrahim ya fassara mana hafaza rafa'a. Idan kama sa, na tabbata ba komun lalacewar lalatacce, daga ran da ya haɗu da manzon Allah sallam, billahi azimu sai ya zama ɗagaggen ɗagaggu. Ko kuma komun ɗaukakan ka a duniya, idan Annabi ya juya maka, duk ba kai saka juya wa Annabi ba.